Jama'a, assalamu alaikum. Mai girma shugaban jam'iyyar APC na ƙaramar hukumar mulki ta Augie, Honorable Alhaji Bashir Isa Mera Yarima Mera, jagaban Augie, yau kuma da me aka zo ma al'ummar jihar Kebbi?
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Malam Abdurrahman, ai mu kullum muka shigo da alheri ne muka shigo ma al'ummar jihar Kebbi, domin duk abin da za mu faɗa abu ne wanda a zahiri ba baɗiri ba. Alhamdulillahi, kullum muna Allah subhanahu wa ta'ala godiya bisa ga samun mai girma gwamnan jihar Kebbi, Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu, a matsayin gwamnan jihar Kebbi. Alhamdulillahi, Allah cikin iko ne ya kaddar jiya ta fashe Argungu, domin al'ummar masarautar Kabin Argungu sun tabbatar da abin da muke faɗa musu, sun tabbatar da mai girma gwamnan jihar Kebbi, Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu, jigon mai martaba sarkin Kabin Argungu, ya kai jigo. Domin mai girma gwamnan jihar Kebbi a jiya Allah ya kaddari ya shiga garin Argungu, kuma ya ba da aiki na titi na 'yan tawayen godabbu, wanda ko a maholki wani bai yi tunanin a ba da aiki mai yawa, mai kyau, mai quality cikin ɗan ƙaramin lokaci a wannan lokaci ba. Sai ga mai girma gwamnan jihar Kebbi, Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu, jiya ya shiga Argungu, ya dukkan ayyukan da ya yi bayan gyare-gyaren gidan mai martaba, bayan dawo muna da Fishing Festival na Argungu, uwa uba jiya ya shiga ya ba da aiki na zunzurutun kuɗi naira biliyan 7 da kusan miliyan ɗaruruwa na tawayen godabu da za a yi Argungu na ji da gani na zamani. Za a maida muna Argungu mu small London da yadda Allah, wanda wannan aikin ko a hedikwatar jiha aka yi shi an yi aiki, domin aiki ne wanda zai raya birnin Argungu, aiki ne wanda zai ƙara fito da Argungu da martaba Argungu, wanda sanadiyar haka mai martaba sarkin Kabin Argungu, saboda jin daɗi da godiya ga Allah, yabba mai girma gwamnan jihar Kebbi, Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu, tukuici da sarautar jigon Kabin Argungu. Kuma jigo ya kai jigo, domin mai martaba nan take ya ba shi takobi ta azurfa, ya ba shi garkuwa ta azurfa, ya ba shi takarda ta tabbatar mai da wannan sarauta ta jigon Kabi. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya ja kwanan jigon Kabi, Allah ya tsaye ta rayuwarsa, Allah ya ƙara ya masa jagora. Wannan aikin na Abdulrahman, bayan mai girma gwamna ya kaddamar da aiki kuma ya tabbatar mana an ba 'yan kwangila kusan kaso 40 kamin ma a zo nan wurin, kuma an fara aiki, kuma kamin a je aiki, ana gobe za a je aiki, duk wanda abun nan ya shafa, mai girma gwamna ya je an biya compensation, ya tura an biya compensation. Idan kana da shago ga hanya sha abun nan ya taɓe ka, ba a zo ba sai da aka biya ka linkin ba linkin, inda za ka je ka gina wani haka samu riba. In gida gare ka, an biya ka. In gidan mai gare ka, an biya ka. In bukka gare ka, bus titin nan, mai girma gwamnan jihar Kebbi, Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu, saboda tsaba adalcinsa bai shiga garin Argungu ba sai da ya tabbata an biya kowa kuɗin kowa sun kai ga hannu ne, sannan ya je ya kaddamar da aikin waɗannan hanyoyin. Kuma waɗannan hanyoyin su za su ƙara raya ainihin tsohon express da a Argungu, wanda yan Allah da muna kyauta zaton gaba ɗaya za a saka musu wuta ta sola irin gwada kaga an samu birnin Kebbi. Za a bi titunan nan a yi musu interlock. Muna godiya ga mai girma gwamnan jihar Kebbi, Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu, bisa ga wannan adalci da yake wa al'ummar jihar Kebbi. Mu masarautar Kebbi Argungu babu wani jigo gare mu banda Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu. Wannan abin da ya muna, ko ɗan Argungu a gwamnan jihar Kebbi ba zai wuce wannan ba. Dama kuma mai girma gwamnan jihar Kebbi, Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu, ai dan Argungu ne, don dan masarautar Argungu ne, domin masarautar Argungu tun daga Argungu ita ce har ƙasar Mali, duk inda yankin Zabarma yake duniya suna ƙarƙashin masarautar Argungu. Don haka dama dan masarauta ne, dan cikin gida ne, kuma ya je gyara gidan ubansa. Mu ne masa fata alheri, Allah ya saka masa da alheri. Bayan wannan, mai girma gwamnan jihar Kebbi ya faɗa dukkan hanyoyin da na ƙauyuka da ke yankin Argungu da faɗin jihar Kebbi, in ya ƙare da mayan birane zai shiga. Mun gani lokacin da ya shiga birnin Kebbi ana ta ayyuka babu kama hannun yaro, ya je yaro ana ta ayyuka babu kama hannun yaro. Yau gashi ya haɗu Argungu, yana kan hanya zuwa Zuru da yadda Allah, domin koko.
Mahuta. Wannan aikin zai amso shi, kuma za a al'ummar Zuru shi, kuma ba al'ummar Zuru ya kawo shi ba, al'ummar jihar Kebbi da arewa maso yammacin Najeriya ake wa shi, domin duk Najeriya, Malam Abdulrahman, babu inda ake noman dawa da masara irin wannan yanki. To kaga wannan titin zai taimaka ma al'umma. Muna godiya ga mai girma gwamna, bayan ya kaddamar da aiki, ya ba da kuma aikin gyaran asibiti General Hospital ta Argungu, wanda duk inda mai girma gwamna ya je, na gaya ma Malam Abdulrahman, alheri ne. Daga nan kuma mai girma gwamna ya wuce inda aka samu ambaliyar ruwa, wani ƙauye Kamfani, da kamfanin gaba ɗaya tashi. Mun je wurin tare da shi da mai martaba Sarkin Kabin Argungu da kuma shugaban hukumar SEMA da dukkan ciyamominmu na yankin Argungu ko da jihar Kebbi gaba ɗaya, don duk na gansu wurin. Kuma mai girma gwamna ya jajanta, ya tausaya, kuma ya ba da umarnin a tada mutanen daga nan gaba ɗaya, a taka can kan tudu, a gina musu wani sabon garin Kamfani. Muna godiya ga mai girma gwamnan jihar Kebbi akan wannan adalcin da yake wa al'ummar jihar Kebbi. Allah Subhanahu wataala ya saka masa da alheri, Allah ya ja kwanansa. Wayannan ayyuka, Malam Abdulrahman, da gwamnan jihar Kebbi Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu ya yi cikin shekara 1 da watanni, wallahi ko shekara 8 aka yi su an yi aiki. To shekara 1 da watanni, ko kashi 1 bisa 4 na ayyukan da zai yi cikin shekara 8 da Allah bai ba. Muna fatan mai girma gwamnan jihar Kebbi Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu, Allah ya mai jagora, Allah ya ɗauka darajarsa, Allah ya ja kwanansa, Allah ya ƙara masa hazaƙa, makusantansa masu ba su shawara ya ci gaba da ayyuka na alheri da kuma jawo ma jihar Kebbi alheri. Allah ya ƙara ba su hazaƙa, ya ƙara ba shi hazaƙa na ci gaba da jawo ayyukan alheri a jihar Kebbi. Shine Abdulrahman, duk inda aka yi magana sai in gaya muku, babu tambaba, hatta da rantsuwa kai babu kafara akan gwamnoni 36 da an Najeriya, babu gwamnan da ya kai Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu aiki, wallahi babu shi. Gwamnoni 36 da an Najeriya, ka bincika ka jiya, Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu ɗaya a gwamnan da bai ciwo ma jiha ta bashi ba ko na naira 5. Gwamnoni 36 da an Najeriya, Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu ɗaya na 'yan fensho abba su bi bashi a duk Najeriya, shi kaɗai ne ba abin bashi na ko sisin kwabo. Har da wannan shekarar da muke a ciki, Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu ya ware kuɗi naira miliyan 800 da miliyan 14 da daƙaɗaƙai domin a biya 'yan fensho. Muna fata Allah ya saka masa da alheri, Allah ya masa jagora, Allah ya ƙara ɗaga darajarsa, Allah ya ƙara mutunta shi. Daga ƙarshe muna fatar wanda ya raya jihar Kebbi, Allah ya bashi ikon damar zama shugaban ƙasar Najeriya domin ya raya tarayyar Najeriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Muna godiya, Malam Abdulrahman.